Wanda baya son ta yana gaya mata gaskiya. Baya tsoron gaya mata abin da ke cikin zuciyarta, saboda baya tsoron ko da ya gaya mata gaskiya zai iya rabuwa da ita, baya wannan tsoron a zuciyar shi. Wanda baya son ta duk zai zama cewa ba zai zama fake ba, zai zama real person. Ba zai nemi ya ga ya burge ta ba ko ta halin yaya, a'a. Zai ringa ɗaukanta ita normal ne, mace kaman kowa. Ba zai ringa ɗaukanta cewa saboda tana da kyau ko za ta tsorata shi ba, ko kuma zai yi tsoron cewa wani zai iya ƙwace ta. Ba ruwan shi, idan ya rabu da ita ma oho, idan ta tsaya ma oho. Wanda bai damu da ita ba ko baya son ta, zai fi damuwa da kasuwancinta. You understand? Shi yasa za ka ga wanda bai damu da mace ba, sai ka ga ta fi damuwa da shi fiye da yadda yake damuwa da ita. Sai ka ringa mamaki, wannan gayen fa bai damu da ita ba. Gani kuma ni na damu da ita amma bata damu da ni ba. Saboda kai da ka damu da ita ta riga ta same ka. You understand? Ta riga ta san abin da ke zuciyanka. Me kuma za ka gaya mata? Ta riga ta same ka. You understand? Saboda kai kana da ko ta halin yaya ka birge ta. Shi kuma bai damu ba ma, baya ƙoƙari ya ga cewa ya birge ta. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina, ku je ku danna min subscription. Videos ɗina yanzu zai koma YouTube insha Allah. Allah sa mu dace.